Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 50. Gyara zama ta yi, ba ta da niyyar tashi. Maryamu ko da ta gama shiryawa ta fito falon. Ganin bata shigo ba, ta girgiza kai ta fito ta kulle ƙofar ta. Ta nufi inda take hango ta durƙushe a saman ƙafafuwanta. Kakarin amai take yi, amma ba abin da ya fito saboda cikin babu komai. Ɗagwata Maryama ta tana jera mata sannu, da kai take amsawa. Taimaka mata ta yi ta shiga mota ta koma mazaunin direba. Ta ja suka fice gate. Ta ja suka fice. Gateman na yi musu addu'ar a dawo lafiya. Little, wai me ke damun ki ne? Wallahi ban sani ba, amma ina zargin malaria ce ko typhoid. Sannu, Allah ya baki lafiya. Amin. Bari mu soma zuwa asibiti. Kawo da kai ta yi don ba ta da zaɓin da ya wuce ganin dakta ko ta samu maganin larura. Private hospital suka je, inda akan lokaci ta shiga ganin likita. Madam, me ke damun ki? Likitan ya tambaye ta cike da kulawa. Bayani ta yi masa, ya saki murmushi tare da motsa yatsunsa suka yi ƙara. Dago kai ta yi suka haɗa idanuwa, ya janyo abin auna BP. Ya auna, ya gwale idanuwanta, ya koma ya zauna a mazauninsa. Kina da aure ne? Eh. Yaushe rabanki da ganin al'adanki? Last month. On nawa? First. Ok, kenan yanzu ya ƙara kwanaki 3 a kai? Bata amsa mishi ba saboda ta ƙosa da tambayoyin. Bari mu yi PT test domin tabbatar da abin da nake hasashe. Manyan idanuwanta ta buɗe a kansa, wanda hakan da ta sai da ya bashi dariya. Yes, shi za mu soma kafin mu yi na jini. Ni kan bani da komai. Tana faɗa haka ta miƙe ta fice. Taɓe baki yayi da ganin 'yan makaranta ne masu ɗauko magana, ya zo ya dame su, ya zo ya dame su. Sai ya saurin rufe bakinsa. Allah na tuba, zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. Balle wannan bata yi kama da marasa kamun kai ba. Yana magana cikin yin rubutu a wata fefa. Wuce Maryama ta yi da sauri, bayan ta biyo ita ma da sauri tana tambayar ta, lafiya ko Little, me yake damunki? Ba komai. Ta amsa a taƙaice. Sai da suka zauna cikin mota sannan ta ce, don Allah ko yaya Abu ya tambaye ki ce typhoid ke damuna kuma an bani magani. Saboda me kike son in yi masa ƙarya? Ni dai roƙonki ne ki ce masa haka. Ba zan yi ƙarya ba, alhalin na san ko da wasa haramun ne. Kallonta ta yi da idanuwanta da ke lumshewa domin tana jin bacci. Kalli idanuwanki, sun yi kama da na mai shawara, amma mun zo asibiti kin ƙi bari a duba ki domin gudun kada a ce kina da ciki. To ko kin ƙi ko kin so, lolo kike yi. Gara ma ki kwantar da hankalinki, baby mai samu walwala. To a ruwa na sha cikin kenan Maryam? Bisa gaskiya ta yi magana. Eh, amma a ruwan jikin Hamma ba. Tsara mata ido ta cike da takaici. Ƙarya ne da yake kallo na a baibai? San mijinki ya lalata mana ke da rashin ta ido. To ni ba ni da komai, ke yarda da hakan please. Ai akan tafi akan sauka. Yarinya son za ki ƙaryata kanki. Wallahi Hamma ya burge ni fa. Na jima da san da sa hannun cikin cimin mutuncin da yi, kuma kin kyauta. Dariya Maryama ta sanya ta kunna motar suka fice daga asibitin. Duk tsokanar da Maryama ke yi mata ta ƙi kula ta domin abin da take ji ya ishe ta. Sam ta ƙi aminta ciki gare ta domin ita ta san sau ɗaya bai isa ta yi ciki ba. Ta manta cewa kyautar Allah yakan raba shi ne a duk sanda ya so. Ko da suka isa school, komawa backseat ta yi ta kwanta don ba za ta iya attending lesson ba. Barci ta samu cike da nutsuwa na awanni 2 sannan ta farka. Shi ma motsin shigowar Maryama ya tashe ta. Sannu Little, yawwa. Ya jikin naki? Da fatan yayi sauƙi. Alhamdulillah. Dan yanzu bana ganin jiri kuma ina jin zan iya cin abinci. Masha Allah, amma Little ki yarda mu je wani asibitin a duba ki mana. Ki bar zancen asibitin nan kawai, idan mun je pharmacy da ke kan layin mu sai ya haɗa min maganin zazzaɓi. Kina ganin hakan ba zai cutar da ke ba? No, babu komai, ba abin da kuke hasashe ba ne ai. Tam kenan. Yanzu me kike so ki ci? Masa miyar zogale? Ok, mu isa gidan Ami ba mai wuya ba ne tunda na ga da zogale a cikin garden. Mu je restaurant kawai, kuma wani irin miya ne zan ci don bana jin zan jure jin har sai an haɗa. Dariya Maryama ta sanya mai ɗauke da ma'anoni yayin da Aisha ke zabga mata harara. Wai na yaro na, ko sai yanzu kika tuna da shi? Allah ɗazun ji ne kamar mala'ikan ɗaukar rai yana tsaye gefe na ne. Kai Little, akwai ki da raki, zazzaɓi kawai ya mai da ki haka? To ina kuma ranar fitar ɗa ya zo? Ɓata rai ta yi, kin ga ki kiyaye ni da zancen cikin nan ko mu samu matsala ta. Ɗan duma ne ai, yaɗo yake ko ban faɗa ba zai nuna kansa ba da jimawa ba. Ki ci gaba, Allah ya baki sa'a. Sorry dear Little, amarya Hamma kuma amanar sa. Wani harara ta cillo mata ta kwashe da dariya. Insha Allah ke ce mai ciki ba ni ba. Ai ni na yi auta, autar rashin kunya ba. Na gaske ne domin haihuwar garinsa ba nan kusa ba ne. Shi ne ke min fatan zuwa ko? Albarka aure kenan, samun rabo Little. To Allah ya ƙara miki rabon. Amin, tare da ke ba.
Shiru ta yi mata aka suka ƙarasa restaurant ɗin. Masa mai rai da lafiya suka samu kuma da miyar zogalen da take buƙata. Masa mai rai da lafiya suka samu kuma da miyar zogalen da take buƙata a nan Aminci Restaurant. Suna isa gida ta baje a falo, Maryama ta soma kwasan gara, ta ci sosai ta kwara da ruwa. Suna isa gida ta baje a falon Maryama ta soma kwasan gara. Ta ci sosai ta kora da ruwa tare da magani da suka siyo a famasi. Kwanciya ta yi a wurin da ta gama cin wainar ta kulle idanuwanta tana mai jin kuzarinta na dawowa. Ranar Masar ta yi na a cikinta saboda mai yawa Maryama ta siyo mata. A nan fat ɗin Maryama ta zauna har misalin ƙarfe 9, sannan suka yi mata sai da safe suka wuto da Ruƙayya. Ta ji daɗin jikinta domin tun aman da ta yi kafin su fita bata ƙara yi ba. Da alamun maganin da ta sha zai yi mata aiki, duk da har lokacin tana jin ciwon kai da mara kaɗan kaɗan. A kwanaki ukun da suka biyo baya sun yi shakuwa da Abu Sufyan na ban mamaki domin tun yana kiranta tana cijewa har ta saki jikinta sosai suna kwasan hira. Sai da in ya kwaɓo mata wani magana ji take kamar ta nutse don kunya. Sam bai sanar mata yana Katsina ba, Maryamu kaɗai ta sani. Yau da yammaci Maryamu na fat ɗinta ya kira Ayusha. Tana ɗauka ta miƙa wa Maryamu tana cewa, "Ga matarka nan, ni aiki nake." Dariya ya ce, "To bari in kira ku video call ni ma in taya ku aikin. Kin ji mijinki ko? Mijinmu dai malama." Murmushi ta yi ta koma kicin tana cewa, "Don Allah kada ki biyo ni don bana son surutun ku ya ɗauke min hankalin wai na fulawan ta ƙone." "A haka kika ce? To mu je kicin ɗin, ya daɗe bai ƙone ba. Mai cikin kwaɗayi kawai kuma sai ta kulle baki ta soma dariya. Lasan lips nata ta yi. Daidai kin ƙarasa, da kin ƙarasa, tunda mijinki ya gama koya miki rashin ta ido. Kunnenta ta kawo wa cafka ta gwabce tana dariya. Wani irin shakuwa ne suka kuma yi mai ban mamaki wanda mutane da dama suke mamakin cewa su ɗin kishiyoyi ne. Hatta alƙayar da ke tsakaninsu mamaki zaman su zamantakewar su ke bata. Ami kam a kullum alfahari take da su. Barin ma Ummi wanda a kullum sai ta kira kowaccensu sun gaisa. Ta ɗora da nasiha mai sanyaya zuciya. Satin Abu Sufyan biyu a Katsina ya iso Kano da hantsi ba tare da ya sanar musu ba. Da yake ranar hutun ƙarshen mako ne. Dukkansu suna zaune a barandar fat ɗin Rukayya, mai gadi ya buɗe gate suka zuba wa baƙuwar motar da ta shigo ido. Abu Sufyan ya fito cikin shiga ƙananan kaya wanda suka amshi jikinsa. Fuskarsa sanye da farin tabarau siriri sai ya ƙara fito da kyawunsa. A guje Maryama ta isa wurinsa ya ware hannayensa ta faɗa ciki suka ƙanƙame juna. "I miss you, Hamma." Sun bai sauke wa wuyan ta ce, "Miss you too, alfaharin Hamma, da fatan na same ku lafiya." "Lafiya lau muke, Hamma." Kulle idanu Ayusha ta juya za ta bar wurin. Rukayya ta kamo hannunta ta kalli ta cikin murmushin yaƙe. Ta girgiza mata kai. "Kada ki sake shaiɗan ya nemi ɓata wannan dangantaka taku mai matuƙar burgewa. Na gode Ruki, Allah ya bar zumunci. Amin." A hankali ta soma taka zuwa inda suke rungume da juna. Tana isa ta rungume sa ta baya idanuwanta kulle ta ce, "Barka da dawowa mijin Maryama." Sakin Maryama ya yi dawo da ita gabansa ya kama hannayensu ya kai bakinsa. Ya sumbata ya kuma haɗe su ya rungume. "Ba mijin Maryama ba ne kaɗai, har da Ayusha." Ya furta cikin raɗa. Murmushi suka saki a tare, Rukayya ta ƙaraso ta yi masa sannu da zuwa. Ya amsa yana tsokanar ta, "Wai ruwa. Wai ruwa." Murmushi ta yi don bata iya wasan ba. Fat ɗin Ayusha Maryama ta nufa tana cewa, "Ragowar kwanaki ukun amarya za ka ƙarasa mata, Hammana." Jinjina kai yayi da Aisha ta sha gabanta idanuwanta har sun ciko da ruwa. Jan hannunta yi zuwa cikin falo. Ta kai bakinta kunnenta ta ce, "Don Allah ki daina saurin kuka, alamu ne na ragwanta. Maryama, don Allah ki amshi mijinki. Kin gani ban da lafiya, wallahi dauriya kawai nake, amma kullum cikin dare sai zazzaɓi ya motsa. Ki yi haƙuri, Hamma yau zai baki magani." Janye jikinta ta shige bedroom da sauri. Yana tsaye a bakin ƙofa ya haɗe da hannayensa saman cek. Sun yi matuƙar burge shi, wani madarar su da ƙaunar su ke kuma nashe ƙirjinsa. "Hamma tana buƙatar lallaɓawa domin ka tsorata ta. Please, wannan karin ka bi da ita a sannu." Rungume ta yana saukewa saman kanta. Sumba ya gangaro wuyanta. Ta saurin zamewa ta fice da gudu saboda kuka da yake son tona mata asirin zuciya. Bayan ta bi da kallo ya tura yatsunsa cikin sumarsa. "Allah ya miki albarka Maryama, ya kuma bani ikon yin adalci a tsakaninku." "Amin ya rabbi." Ya tsinkayi muryar Ayusha dab da shi. Hannayensa ya ware mata ta faɗa ciki ya kulle. Yana jiyo bugun zuciyarta ya ɗago ta yana son su haɗa idanuwa amma ta kulle su gam. Sun bai saukar mata fatan idanuwanta ta mai da kanta da sauri cikin ƙirjinsa. Ya sha mamaki da irin tarbar da Ayusha ta yi masa. Ya yaba mata domin ta nuna juriya fiye da zaton shi. Ya yadda tana son shi, ita ma ta amince yana son ta.
Soyayya tun yarinta a daren na Lahadi ya fallasa kanshi ta fannoni mabambanta. Wanka ta fito tana goge sumar kanta, ya kwanto ta bayanta ya ce, "Ummina, wallahi yayi abu. Ummina, wallahi yayi abu mugu ne, dan Allah ki cece ni, ba zan iya." Zamewa ta yi ta ƙasa ta tura kai cikin ƙafafuwanta. Rungume ta yana tsotson damtsen hannunta. "Wayyo ummina, wayyo umminmu." Ya kwaikwayi muryarta. Durarsa ta yi ta fice falo, ya haye saman gado yana sakin murmushi ya furta, "Ya Allah ya miki albarka Aisha, ya ji kan Momi Maimunatu." A cikin kwanaki ukun da yi a ɗakin Ayusha, ya kore mata duk wani tsoro nasa, ya dasa ƙaunarsa tare da respect. A kwanakin Maryamu ta nuna dattako fiye da zaton mai karatu, domin ta kau da kai ta nuna musu kulawa tamkar babu zuciya a ƙirjinta. Wane ya kuma ƙara mata ƙima da daraja a idanun Abu Sufyan da Ayusha. A yau zai koma ɗakin Maryama, da yadda Ayusha ke jin zafi bai sa ta fidda shi fili ba, domin tana son yin koyi da halin girma irin na Maryama. Tun safe take korarsa amma wasa. Yanzu ma lunch ya gama ci, domin ita har yanzu ba komai take ci ba, sai ta ga dama. Ta dube sa ta ce, "Yau zan huta in yi bacci mai cike da ‘yanci, dama gashi ba mu da lecture." Ware idanuwa yayi ta ɗaga masa gira, "Kora ta kike kenan?" Sai da ta matsa tsakiyar falon sannan ta amsa, "Eh, zan huta da takura, yau Maryama za ta kwasa." Cije lips yayi, ta yi masa gwalo ta shige bedroom nata da gudu. Ta zube saman gado ta saki kuka mara sauti, hannunta dafe da ƙirjinta. Kishi babbar cuta ce. Ban taɓa tunanin haka Maryama ke ji ba. Ya Rabbi, ka ba mu dangana da juriya, zaman lafiya ya ɗore a tsakaninmu. Jin yana taɓa ƙofa zai shigo sai ta shige toilet da sauri. Ya jima tsaye ba ta da alamar fitowa sai ya matsa cikin ƙofar ya ce, "Na tafi gaida su Abbi, wataƙila a can zan yi sallar magariba." Bata amsa ba domin tana buɗe baki zai gane kuka take yi. Kuka ta yi mai isarta wanda ya wanke mata malulan da ya tokare ta. Ta rarrashi kanta da kalamai masu taushi. Sannan ta wanke fuskarta ta fito ta zauna gaban mirror tallafe da cheek nata. Oh, wai mata ke yi wa kishi ne? Wataƙila kwanciya aure ne, to in shi ne, ai bai kamata ya jefe ni cikin wannan halin ba, inda ni kan ban gama tantance daɗinsa ba. Idan shi ne, ai bai kamata ya jefa ni cikin wannan halin ba, tunda ni kan ban gama tantance daɗinsa ba. Tsaki ta ja tare da taɓe baki ta ɗauko tozali ta sanya wa idanuwanta da suka koma red, ta zubo humra ta murza a tafin hannunta, ta shafa a bayan kunnuwanta zuwa wuya. Maryamu baiwa Allah, wallahi ta yi ƙoƙari. Lallai na amince ba zan taɓa iya abin da ta yi ba. Samun mai ɗabi'unta ƙalilan ne, amma zan daure in cije don ganin ban yi abin da zai sosa mata rai ba. Ya Allah ka min jagora na iya sarrafa kaina ba tare da son zuciya ba. Ta furta a fili. Fitowa falo ta yi ta kunna TV daidai Sheikh Sudais yana karatun Ƙur'ani cikin Suratul Hajj. Zamewa ta ta kwana sama ta soma bin sa a hankali, idanuwanta a lumshe. Cikin falalar Ubangiji bata jima ba sai ta nemi ragowar abin da ya danne mata zuciya ta rasa. Gyara kwanciya ta yi tare da ƙara buɗe murya ta ci gaba da bin karatun, sanyi na kuma nashe ƙirjinta. A gefen Maryama kuwa sai shirin tarbar mijinta take yi. Duk abin da ta san Abu Sufyan yana muradi sai da ta tanadar mishi shi, musamman zobo drink wanda ta yi masa haɗi na musamman. Kafin magariba ta kammala, ta fesa wanka tare da ado cikin sufa, ɗinkin riga da siket kalar ya amshi fatarta. Haka ɗinkin ya zauna a jikinta sai ta ƙara fitowa a sarauniyarta. Alkhairi shi ma ta shirya shi cikin kwalliya mai burgewa. Sai kamshi suke fitarwa. Kiran sallar magariba ya sanya Ayusha ta kashe karatun ta nufi bedroom. Wanka ta yi tare da ɗaura alwala. Bayan ta idar da sallah, ta yi simple make up, ta zura yaloluwar rigar shan iska mai gajeren hannu. Ta fito falo ta haɗa black tea wanda ya ci kayan ƙamshi. Ta zauna tana kurɓa kamar wacce aka ce wa dole sai ta sha. Bata ji buɗe ƙofarsa ba sai sallamarsa ta ji dab da kunnenta. A zabure ta matsa, ya matso. Ya kamo kafaɗinta ya matse ya ƙasa da murya. Tunanin me amanar yaya Abu ke yi haka? Rasai da kai tai, ba komai. Anya kuwa? Allah ba komai. Kanne mata ido ɗaya ta saki murmushi tare da miƙewa riƙe da kwaf ɗin. Ya janyo ta jikinsa ta zame tare da ja baya. Idanu ya tsira wa shigarta yana jin filin. Amina gaishe ki. Ina amsawa, ya kamata na je gaishe ta gobe. Ba yanzu ba, sai kina dab da haihuwa. Juya baya ta yi ta nufi hanyar bedroom ba tare da ta tanka zancensa ba. Ki sanyo hijab mu je cin dinner a sashen Maryama. Ok, ta amsa. Bata jima ba ta fito cikin long hijab. Kamo hannunta ya sauke wa sumba tare da janta jikinsa. Ya sauke hancinsa saman wuyanta yana shaƙar ƙamshinta tare da shafar waist nata a hankali. Jikinta na amsar saƙon domin haka kasala ya soma rufe ta.
Tuna da hurumin Maryama take ciki yasa ta janye da sauri. Ta nufa hanyar fita falon. Sai da ya ɗauki some second sannan ya biyo bayanta. Ya hango ta har ta kusa shiga falon. Ko da ya shigo, ita kaɗai ya gani zaune a saman cushion mai cin mutum ɗaya. Wurin ya nufa ya zauna yana kallon cikin idanuwanta. Tura baki tai tana kallon ƙofar bedroom ɗin Maryama. "Please yaya, ka tashi a nan, kada ta fito, kaga ba za ta ji daɗi ba." Ba musu ya tashi ya koma kan wacce ke kallon ta ya tsira mata ido. Sauke kanta ta yi saman hannun cushion ɗin ta rintse idanuwa. Tana jan sunan Allah. Asaburu a cikin ranta. Ƙamshinta ya soma isowa sannan ta bayyana. Ta coge riƙe da waist tana jifan Abu Sufyan da kallo mai cike da ƙaunar zalla. Mai cike da ƙauna zalla. Limshe idanuwa ya buɗe su kan Ayusha. Ware idanuwa ta ta ƙaraso domin ita sam bata lura da ita ba. "Little ɗin miya dai, normal matar Hamma. Amma kamar jikinki da zafi. Wanda ya riga da ya zame min jiki, share kawai." Jinjina kai ta juyo wurin Abu Sufyan ta ce, "Yallaɓai, ya sa bi suna gaishe ku." "Muna amsawa. Don mu je dining, ya kammalu." Ta kamo hannun Ayusha. Sai da ta zauna sannan ta koma ta riƙo na Abu Sufyan ta zauna. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Angwancin nan ya amshe ka, hammana." Take yatsunta yi ta ƙwalla ihu da sauri. Ayusha ta dube su. Maryamu ta cije lips ta ce, "Little, wallahi yayinki ya san kan mugunta. Laifi kika yi masa ai." Ta ba ta amsa cikin murmushi. "Very good, my little." Ya furta cikin yi mata jinjina da babban yatsa. "Au, kai za ku haɗa mun? Sai dai mu haɗa miki ƙafa." Duka ta kawo mata ta gwabce. Tafi ya soma yi musu, duk suka zuba masa idanuwa. Ya dakata ya tallaɓe kumatunsa hannu bibbiyu, shi ma yana kallon su. Sai suka haɗa idanuwa suka saki murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke cike da jin daɗin ganin zamantakewar su mai kyau a barkwatance. Cike da nishaɗi suka kammala cin abincin suka dawo falo suka zauna a kujera ɗaya. Abu Sufyan kuma ya zauna a wadda ke duban su. Hira suke cike da fahimtar juna, inda ya bi wannan damar ya ƙara yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Hakan kuma ya taimaka sosai wurin ƙara sanya musu fahimta tare da ƙarin jajircewa wurin danne kishin su. Ƙarfe 9 daidai, Ayusha ta miƙe ta dube su ta ce, "Sai da safe." "Kai little, tun yanzu? Maimakon ki bari sai nan da 11?" Harara ta zabga mata ta yi gaba tana cewa, "A ki ce dai in kwana kawai." "Allah da makwanan ki kai, hakan zai fi. Kin da ni mahaukaciya ko?" "A'a, da gaske nake yi." Waigowa ta yi, "To wa zai kwana a nawa ɗakin?" Nuna mata Abu Sufyan ta da yatsa. Siririn tsaki ta ja ta ƙarasa ficewa. Kallon ta yi ta gyaɗa masa kai, murmusawa ya bi bayanta. Ita kuma ta nufi bedroom. Tana jin buɗe ƙofa ta san shi ne, amma hakan bai sa ta tsaya ba. Har sai da ta isa bakin ƙofar ta ta kare hanyar shiga ta dube sa. "Na gode, sai da safe. Bari in kai ki har bedroom." "A'a, na gode hakan ma." "Wai me haka, little?" "Nothing, amma dai na san in ka shigo ciki fitarka zai ɗauki lokaci, hakan zai iya ɓata wa Maryama rai, kuma ba zan so hakan ya faru ba domin tana da matsayi mai girma a idanuwana." Shiru ya yana kallon ta, ta saka masa murmushi ta shige, sai kuma ta leƙo. "So nake ka zama adali yaya, amma ba koranka nake ba." Aisha na son Abu Sufyan fiye da tunaninsa. Good night. Jingina da ƙofar ta bayan ta kulle, hawaye mai ɗumi ya sauko mata. Ta jima a wurin, zuwa can ta kashe wutar falon ta nufi ɗaki. Ta kammala shirin bacci ta kwanta, ba jima bacci ya ɗauke ta cike da kewar mijinta. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku tara da mu a zuwan kashi na ƙarshe. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.